Ni dai sunana Ambassador Dr. Yakubu Ibrahim Tagawu, sarkin noman Gaya Emirates. To, alhamdulillah, kusan mu duk mutumin da aka ce, yawa, duk mutumin da aka ce za a yi wani harka na noma, in ya zo ya ce zai yi, kowa muna kallon sa. Saboda a cikin harkar nan tamu ta noma, alhamdulillah, kusan ba wanda ba ya ga ciki. Da mutumin kirki da ɗan damfara da ɗan 419 duk suna amfani da noma. Kuma noman nan hatta za ka ga gwamnati ma tana cin gajiyar noman nan. Ma'ana abin da nake nufi, za ka ga gwamnati ta zo da program kamar noma za a yi, amma sai ka ga kuma wani sa'in an rasa ma abin da aka yi da wannan kuɗin na noma. Ina jin bara an fidda kuɗi wajen ofishin minista, wannan aka ce za a yi noma, amma daga ƙarshe mu dai a matsayin mu na sarakunan noma, ni dai a kan kaina ban ji wannan aka ce an bayar wani tallafi na noman gwamnati ba a bara. Kuma ban ji wannan na samu labari cewa an bayar tallafi ko kaka ne. Amma dai mun ji a rediyo, a labarai da an sanar cewa za a raba kayan noma, za a bai manoma, daga ƙarshe aka ce 'yan jami'a aka biya. To wannan tunda 'yan jami'a aka biya, mu ba mu sani ba wannan, sai dai a tambayi farfesoshi ko kuma shugabannin jami'ar, su za su ba da labari abin da yake faruwa. Amma mu dai na ɓangaren nomanmu da muke practical ko noma na ƙasa, a matsayin mu na sarakunan noma, a majalisar mu ta sarakunan noma, ba wani sarkin noma da na ji ya ce ya samu wannan tallafi ko a talakawansa an bai wani tallafin nan. To kuma abin da muke faɗa har gobe, a maganar gwamnati, harkar noma yanzu ta zo tana sa mutane suna ta fitowa suna buɗe account. A kusan watakila gwamnatin ta yi tuya ta manta da albasa.
Kamar yaya?
Domin ni yanzu in gwamnati ma ta zo ta ce za ta ba da wani tallafi wai akan a tallafi noma ko kuma a taimaka a noma, to sai na ce bayan gwamnatin ta riga ƙwaryar da za a tallafa ɗin ta fasa ta. Ai ta fasa ƙwaryar da kanta ma, ba wai tallafi yanzu za ta yi na noma
To ba, kamar yaya, kamar yaya kenan, saboda mai kallalo, mai sauraron mai gane.
To abin da nake nufi an fasa ƙwaryar, misali, mu ne fa muke noma shinkafa, muke noma alkama a nan ƙasar, muke noma masara, muke duk wani nau'i na noma da ka sani a duniya ana yi. A Najeriya Allah ya ba mu ƙasar noma. Wannan yake in ka zo ka ɗauko iri daga Thailand na shinkafa, ko daga China, ko daga wata ƙasar, ko daga Malaysia, duk irin da suke takama da yi, ko daga Saudiya, ko daga Sudan, ko Chadi. Ko riɗi ne in ka sa na Chadi ka zo Najeriya ya fi ƙwaya a Najeriya. Ko masara ce ta Spain in ka sa ta a can, in ka zo Najeriya ya ta ƙara ƙarfi. Ko shinkafa ce a Thailand, duk da ake cewa Thailand, Thailand. To idan ka zo ka sa ta a Najeriya, ai ƙwaya ta ƙara ƙarfi da tsawo da kyau da sauransu. Kuma sai ta ba mu auki fiye da can. Saboda haka Allah ya hore mana ƙasar noma da kuma albarkatun noman kala-kala. To amma abin mamaki, ita gwamnati, a maimakon ta taimaka mana mu 'yan ƙasar ta mu yi noma, kaga sai ta ebi kuɗin ƙasar mu, sai ta je ta kai wata ƙasar ta siyo abinci, aka ce za a kawo mana. Wannan fa abin da aka yi mana kenan fa. Mu an ɗebe ƙasar kuɗin mu an kai wata ƙasa an siyo musu kaya. Kaga mu an talauta mu, an kwaye mana kuɗi, su kuma an kai musu. Sannan da suka zo ba mu a kayan, ya aka ba mu wannan ya daɗe ma a ajiye. Alkaman nan da ake kawowa, ku zaga ku ga, ku 'yan jarida ne. Duk sitantunan da aka ajiye, duk wani sito na gwamnati tarayya an ajiye wannan alkamar da masara. Amma in kuka zaga za ku ga tsohon kaya ne, wanda a waccan ƙasar ma ba a san shekara nawa ba. An sa musu magani da oda, an mara oda, bayan odar wani ma duk ya fara ƙwari. A wannan yake a ita kanta wannan masarar, mutane dai talakawa haka masu ci da tuwo suna faɗa inda ta ɓaci babu dole an saya. To waɗanda suke sayan ta za ka ji sun ce garin ta baya auki. Misali idan ka sayi kwano ɗaya zai baka tiya 2, to in ka sayi waccan ta gwamnatin ba zai baka tiya 2 ba, sai dai baka tiya 1 da kaɗan. Kuma sannan tuwon ta ma baya auki. Sannan ba wai hassada nake musu ba, sai dai masu abincin kaji ne suke saya. Ku je ku yi hira da masu abincin kaji, ku ce wai masarar nan da suke saya ta waje wacce gwamnatin tarayya ta kawo, tana ba su ƙwai kamar wacce suke saya a Najeriya ko ba ta ba su ƙwai? Ita ma kanta ƙwayin kajin ma baya bayarwa mai yawa kamar ainihin tamu ta gida. Ba ta ba da ƙwai mai yawa in an niƙa a kaji. Sannan idan mutane suka ci kuma tana sa su jinya da ƙuraje da sauran zazzaɓi haka. Duka wannan abubuwan, wannan kayan da ake siyo mana daga waje yake kawo wannan illa. Sannan an ebi kuɗin mu an kai musu, sannan an ba mu kaya mara kyau. Alkamar su kuma za a ganta baƙi ƙirin. Ko masu biredi ba su cika sayan wannan alkamar ba ko gidan fulawa. Saboda za a ga baƙi ƙirin take, saboda ba a san iya daɗewar da ta yi ajiye ba. To saboda haka wannan kusan ni gani nake gwamnati ta yi rahin dabara. Maimakon ta zo ta gina kanta ko kuma ta yi gini ya Linta, maimakon ta ɗora kwano ta rufa, ta yi fenti da filasta a ga a zauna, kawai sai ta zo da kanta ma ta rusa wannan ginin da ta yi. To ni kamar haka nake ganin wannan gwamnati ta yi akan harkar noma. Saboda na ɗaya kenan. Na biyu, da aka zo gwamnati tana ta cewa za ta rage kuɗin amfanin gona ko kuma ta rage, har minista iya faɗa iya cewa za a sake karya farashin gona. Mu a matsayinmu na masana noma kuma na wanda muke noma, mu wannan gani nake ba abun burgewa ba ne. Kuma su talakawa da suke ta murna kayan abinci ya karye, to a gaya musu cutar kayi fa ba ta mutum ɗaya ba ce. In ta zo za ta damu kowa. Kusan wannan abin illa ce. Misali, an sauke farashin shinkafa, an sauke farashin dawa, an sauke farashin masara, an sauke farashin alkama, amma an ƙi a sauke farashin taki, an ƙi a sauke farashin maganin ciyawa, an ƙi a sauke farashin tantan da kayan tantan, an ƙi a rage lebo na noma. Ina fatan ka fahimta. Bara abin da ake saida a buhun taki naira 25,000 mai kyau, 30,000. Amma bana abin da ake saida naira 60,000, 70 da 70. Sannan ana saida buhun masara a bara naira 60,000, bana kuma ana saida ita a sabuwar ƙaura ma naira 18,000, naira 20,000. Yanzu ne ta ɗan ƙara ta je 20 da wani abu. To sannan ana saida butar magani lita 1, ana saida ita bara 2,500 da 700, amma bana ana saida ita har 6,000, 7,000 a wani wajen. Ina fatan ka fahimta. Sannan kuma ana saida shinkafa a bara 60,000, bana ana saida ita, ita ma shinkafa 28,000, 30,000. Ina fatan ka gane. Ana yi mana haro a bara naira 35,000, 40,000. A bana kuma ana yi mana haro naira 65,000, 70,000. Hekta 1 kenan ba. Ina fatan ka gane. Ana yi mana yankan shinkafa bara a hekta 1 a Kwambayas ana yanke mana naira 115,000, 100,000. Amma bana ana yanke ta naira 150,000, 160,000. Kuma bara ana sai da ita 60,000, bana ana sai da ita 28,000. Shinkafas kenan. To kaga wannan ci baya aka samu, ba ƙaramin ci baya ba. Kuma manoma dole su yi kuka. Saboda haka manomin da ya zuba kuɗi a gonarsa naira miliyan 10, to ina tabbatar ma idan a bara ne zai ci ne zai samu ribar miliyan 5 ko miliyan 6 akan wannan miliyan 10. To amma a bana in ka zuba naira miliyan 10, ina tabbatar ma in ka samu miliyan 5, to sai a ce kai ɗan aljanna ne, ya imamun nan. A bana. Saboda an samu matsaloli bana na noman da yawa. Shi kansa ka san farkon da ba a samu ruwa ba, ruwan sama ya ɗan yanke, wannan farin da aka yi ya taɓa shinkafa. Za ka ga shinkafa wani gurin duk ta yi hefe. Ina fatan ka san hefe. Hefe wanda za a ga kanta ya fari ba ƙwaya. Sannan ta yi tsatsa a wasu guraren sakamakon rashin ruwan da ba a samu da wuri ba. Sannan wasu guraren kuma an samu matsala ta tsadar wannan takin ya hana su noma. Wasu kuma wanda za su iya yin hekta 10 sun buge a hekta 3 saboda ba za su iya sayan takin da za su zuba mata ba. Sannan a wasu guraren kuma an samu matsalar 'yan bindiga sun hana noma. To muna cikin wannan halin na wannan daɗaɗɗen ana ta samun matsala, kuma gwamnati ta zo ta ce ta karya manoma. To ni a gani na kaman zabi ne kake da su guda 1,000 a gidan gonarka. Sai kawai ka ɗau sanda ka kama dukansu ka baza su. To kusan gwamnati haka take zato ya manoman Najeriya. Saboda in ta baza su kuma kafin ta hawo kansu ba za ta iya ba. Duk wanda ya san zabi ya san yadda suke. Yawa. Sai gaya maka in ka fahimci bayani na, na ce cutar kayi ba ta mutum ɗaya ba ne. Mu ba ma son a ce ba a yi sauƙi ba. Mu ma muna so a yi sauƙi, amma kayan noman a ce ma a yi sauƙi. Ina fatan ka fahimce ni. Yanzu inda mun sayi buhun taki naira 30,000, mun sai da shinkafa naira 30,000, ai ba za mu ji haushi ba. Ka fahimci tsarin? Kuma inda a ce haro an mana yi a naira 30,000 kamar yadda ake mana da, an zo mun sai da shinkafa 30,000, ba za mu ji haushi ba. Amma yanzu ba abin da nake gaya ma, mun sayi takin zamani naira 60,000, 70,000, kuma an ce shinkafa naira 20,000 da wani abu. Haka aka kama sai da ita, ka fahimci abin. Sannan an zo masara a wani gu a sabuwar ƙaura ma, sabuwar masara har 15,000 an sai da ita mana. Sabuwa ba buhu ba. To kaga in ka zo su wa'anda suke noma a ba sa noma, in suka zo suna murna, suna jin daɗi, suna tsalle. To idan kaddara tunda gwamnati ce ta yi oda dan ta karya manoma, su kuma suka saya sauƙi. To shikenan in manoman suka karye baɗi in ba su yi noman ba, ita kuma gwamnati ta samu akasi, wataƙila dama kamfen ne ya sa ta yi, tunda zaɓe saura wata 16. Ta yiwu ko baɗi ta yi oda, sai a samu akasi, ko kuma kuɗin zaɓe ne a gabanta ba kuɗin sayan amfanin da za a kawo mutane ba. Su kuma manoman ba su noma ba, ya kake tunani? Ina fatan ka gane. Ko kuma a yi odas a zo a samu akasi, Odar bata ƙaraso da wuri ba, an samu wani akasi. Tunda shi Allah shi ne yake saita abu yake wucewa, ba ɗan adam ba. Ina fatan ka gane. Tunda wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Shi ɗan adam zai iya saita abinsa a samu akasi. Amma Allah in ya saita shi kawai zai wuce ne, dama shi aka yi su. To saboda haka in tunanin gwamnati ta sayo kaya ta karya manoma zai karye arha, to in manoman suka ƙi yin noman kuma gwamnatin ta sa aka yi odar aka samu akasi. Yanzu misali lokacin da aka yi corona. Kaga a lokacin da aka yi corona an rufe hanyar jirgin sama, an rufe hanyar jirgin ƙasa. A lokacin da ba mu noma da yawa na shinkafa a Najeriya ba, ba mu noman masara da yawa ba, da an samu matsala.
An samu matsala.
Kana kallo in ka ɗauki TV ko Al Jazeera da sauransu.
Gaskiya ne.
A wannan time ɗin corona za ka ga wata ƙasar suna cin ganye. Abin tausayi. Ba ƙasar da take kai musu tallafi sai dai su rinƙa cin ganye, wasu ƙasa ake kwaɓa yara suna ci. Ai duk ka ga wannan. To amma mu a Najeriya sakamakon noman da muka yi ba a samu wannan ba. To inda ba a yi noman ba a Najeriya kawo mana za a yi daga waje.
To,
To in Allah ya jarabce mu a wata ƙasar ko kuma a wata wani abu Allah ya kawo irin wannan abun, ba fata muke ba, ya za a yi da su.
To, to,
Shawarar da nake bayarwa har gobe, in ka ce gwamnati ta kawo sauƙi, ni har yanzu ina da ja akan gwamnati ta kawo sauƙi.
Na'am.
Saboda ai ku 'yan jarida ne, ku zaga gidajen inda gwamnati ta ajiye kayanta. Za ku ga ba wannan kayan na gwamnati ake saya ba, talakawa ba shi suke ci ba har gobe.
Mm. Na'am.
Naman dai da muka noma a Najeriya shi ake ci a kasuwa. Ita na gwamnati tana nan da ka fita za a ganta jar masara ce da hoda a jikinta. Alkamar ta ma ja ce da hoda. Ina fatan ka gane.
Mm. Na'am.
Yau ita gwamnati abin da ya sa ta yi wannan abin ta tsorata kamfanoninmu ne da masu kuɗinmu da kuma ƙin fitar da shi waje da ake namu kenan.
Mm.
Shi ne ya sa ka ga yayi yawa a Najeriya ya karye.
Mm.
To ni ban san wa'annan aka bai kuɗin ba gaskiya. Mu dai sarakunan noma ba a ba mu ba. Kuma masu yin harkar noma ni ban san wani wanda aka bai kuɗi ba.
Gaskiya ne. Mm.
Amma dai na san akwai waɗanda suke fakewa da noma kamar yadda na gaya ma suke wa noman 419 da damfara da cuta da me duka a da sunan harkar noma.
Mm. Na'am. Mm.
Yau hatta kamfanoni ma na taki waɗanda suke bai manoma tallafi ko a gwamnatin baya ba a wannan ba, don wannan bata ba da kaya ba sai dai yanzu wataƙila za ta ba.
Mm. Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Gaskiya ne.
Saboda in an bayar za mu sani kuma za mu faɗa ko ba a ba mu ba.
To, to wace shawara za a ba wa gwamnati musamman wannan kuɗi da ake cewa za a bayar ya kasance cewa a nemi wanda su ne mahallin abun, misali a ce su manoma kuma shugabannin manoma wanda a ce tallafin ya zo ta hannunku.
Yauwa, eh. To shawarar da za mu eh. Mm. To, to,
Saboda wannan muna ganin shine hanyar da za a iya samun sauƙi ta wannan ɓangare.
to mu shawarar da za mu bai gwamnati ko da tallafi ya biyo ta hannunmu ko ya biyo ta hannunmu ba a samu manoma wa'anda na gaskiya ne manoma a ba su.
Mm.
Ba ka zo ka bai mutum tallafin noman shinkafa ya je gona bai san ma shinkafar ba. Ko kuma a baya kamar yadda kake faɗa akwai bayarabiyar da aka bai wa naira biliyan 10 akan za ta yi noman alkama.
Gaskiya ne. Na'am.
Ta zo ta ga gona na bata gona, na bata gona hekta 100. Da ta ga alkama ma ta fito bata san ma mece ce alkama ba, tambaya take me wannan.
Mm.
Ga mu muke koya mata noman alkama, mu ko ƙwandala ba a ba mu ba.
Mm.
Ita kuma bata san ma noman alkama ba, bata san ma meye gonar ba.
Gaskiya ne.
Amma tunda tana da uwa a gindin murhu an bata naira biliyan 10 haka aka yi.
Mm.
To irin wannan abubuwan duka an yi shi a baya. To saboda haka za ka ga ko da sun fito sun yi noman ma za ka ga kuɗin kawai watsar da shi za su yi, ba za a ci riba ba.
Mm.
Saboda ba mahallinsu ba ne, ba su san aikin ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka muna kira ga gwamnati in za ta yi abin ta samu ahalin abun, masana wa'anda suka sani su zo su yi noman nan a ba su tallafin noman nan su yi.
Gaskiya ne wannan.
Sannan kuma gwamnati ta duba ita in aka ce mutum shugaba ne to duka fa kowa nasa ne. Kowanne da Yarabawa da Hausawa da wane ne da wane ne da Fulani da waye kowa naka ne. Saboda haka kowa ɓangarensa a taimaka inda yake a taimaka masa ta ɓangaren da ya fi shura a kai.
Mm.
Kana in dai kana so rashin amfanuwa na manoma akwai wasu mutane da suke nufin da manoman da wani abu. Wannan yake akwai wani abu ba ma iya manoman ba. Shi ne yasa nake gaya maka wannan abun da su masu murna cewa abinci ya araha nake tausayin su.
Mm. Na'am.
Su waɗanda suke ta murna talakawa abinci ya araha. Kaman na gaya ma za ka Abuja ne a mota ya aka sauke ka, sai aka ce tafi a ƙasa.
Mm.
To ka ga kafin ka je a ƙa ɗin nan wataƙil ma ba za ka iya zuwa ba Kaduna ƙafafuwanka za su yi jini.
Mm.
Ina fatan ka gane.
Gaskiya ne.
Saboda mu muna noman nan a Najeriya da arewan nan da me da sauransu. To amma waɗansu suna so su kawo cikas ga noman ne da sauransu. Amma ba kowa zai gane ba. Ka san shi gane furfurar tinkiya sai mai hankali zai iya ware ta.
Mm.
Amma akwai magana sai nan gaba.
Gaskiya ne.
Mm. Yau ni shawarar da nake bai wa talakawa maimakon su yi ta murna abinci ya karye to da a ce a baka ƙwara kai ka bayar, ƙwara mutum ya je ya dage da noman nan. Aƙalla abin da za ka ci a gidanka ba ko eka ɗaya ka yi, eka ɗaya kawai in ka yi za ta ishe ka ka ci a shekara a gidanka in dai ba gidanka ne yake da yawa ba. Kuma ba wanda ba su da ƙauye. Kuma ko da ba ku da ƙauye ma ya kamata ka je ka samu wani ƙauye ka samu hayar gona.
Ka ɗan rinƙa yin noman ka a ci na shekara ya fi ma sauƙi. Amma ka zo ka zauna ka naɗe hannu ka dogara da gwamnati, ita ce za ta baka abu ko za ta kawo ma sauƙi. To ina tabbatar ma akwai matsala. Tarihi yake maimaita kansa. Lokacin Goodluck a baya an yi irin wannan. Sannan Goodluck ya shigo da amfanin gona, ina tunanin za ku tuna da aka yi ta shigo da kayayyaki a lokacin dawa ta fi dusa tsada, ai dusa ta fi dawa tsada. Ana sai da buhun dusa 3,000 a lokacin, ana sai da buhun dawa 4,500. Mutanen mu ya suka ƙi sayan dusa ma suna biyo shanu, sai dai mutum ya je ya sayi buhun dawa, ya je inji a inje ta a markaɗa a barza ta kawai ringa bayaninsa. Haka aka yi a ƙauye. Kuma in ka zo kai noma, maimakon ka ci riba, sai ka ga kuɗinka ne zai koma ko ka faɗi. Mutane gaba ɗaya suka daina yin noman wajen shekara ɗayan nan. Da shekara ta dawo sanda Buhari ya hau ne tsadan nan ta zo ta bala'i, sakamakon ba a yi noman ba, ba amfanin. To wannan abun muke tsoro kai ya sake kuma kar tarihi ya sake maimaita kansa. To don haka ni shawarar da nake baiwa su talakawa mu su dage su ma su je su ringa ɗan gwagwata noman nan, ko da iya na ci ne in ma ba zama yi sana'a ba. To wannan shine abin da nake so na yi. Kuma talakawan mu na arewa, ni shawarar da nake ba su gaskiyar magana, tunda dai dawa ta karye, masara ta karye, shinkafa ta karye, to ni shawarar da nake bai manoma mu koma noman kwakwa, manja da kwakwar ruwa da kuma koko. Tunda nan ne na ga ana fitar da shi waje, shi ba a hana fitar da shi ba. Amma mu namu kayan an hana fitar da shi. Na rasa menene dalili. To ni ina ba da shawara ko za mu daina noman shinkafar da masara, mu ma mu koma mu rinƙa yin noman kwakwa da koko ɗin da kuma rogo. Tunda har yanzu wannan na ga ana fidda shi waje amma namu ba a fidda shi.
To muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Masha Allah, mun gode.